An dai jima ana ribidin leɓe a kafafen sadarwa na zamani tsakanin yara da manyan 'yan siyasa na jihar Sokoto, da wani zubin kan zama tamkar wasan basantaka ba tare da ta yi wani mummunan tasiri ba. Amma kalaman da aka jiyo Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na yi a ɗakin taro na Kasarawa da kuma zazzafan martani daga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Ahmad Aliyu sun tada hazo.
Idan an ga wani shaidani ya zo, a kama shi, a ɗaure shi, a aje shi gehe. Kun ji abin da ce ko?
Wallahi mu ba mu cewa a ɗaure mutum ko a sare shi, amma abin da za mu yi, za a gane shi ranar zaɓe. Lokacin da za a yi muna magudin zaɓe a jihar Sokoto, wallahi ya wuce. Lokacin da za a ƙara muna zero a rage zero, wallahi ya wuce.
Lura da yadda kalaman 'yan siyasar kan yi tasiri wajen tada hankali, ya sa rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto kaddamar da sintiri na ƙalubalenka da suka yi wa take Operation Colleges. Muhammad Usaini Gumel shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto.
Don haka muka ce ba za mu zauna ba mu rufe idanunmu mu kalli mutane 'yan tsiraru suna amfani da wasu mutane domin su kawo rudani a wannan jiha.
Wannan ne yasa jam'iyyar APC a jihar Sokoto kiran taron manema labarai, in ji shugaban jam'iyyar Isa Sadiq Achida.
Jam'iyyar PDP ta kira mitin a Kasarawa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sokoto, wanda yake shine kusan chief security officer, inda shi da kai ne ya ba da umarni ga matasa cewa ranar zaɓe su kame mutane, su ɗaure, su aje gehe, su yi wa sun ka ga dama cikin akwati, su zuba ma PDP ƙuri'a, a ci zaɓe ko da ƙarfi da yaji. Wannan shi abin damuwanmu.
Ita ma dai majalisar malaman addinin Musulunci ta jihar Sokoto ta koka akan yadda 'yan siyasar ke ƙoƙarin barin bakin wuta ya mutu a hannunsu.
Wannan bai kawo kallo ba ga jihar da aka sani da zaman lafiya da mutunta juna. Ya zama wajibi mu sake kira da babban murya ga dukkan 'yan takara da iyayen siyasa na jiha da sauran 'yan siyasa cewa su ji tsoron Allah kuma su tuna mulki na Allah Maɗaukakin Sarki ne.
In ji Farfesa Sadiya Umar Bello, ba za su bari lamarin ya kamari ba.
Eh, ai dama haki ne akan mu mu faɗakar, kuma muna ganin insha Allah in aka yi faɗakar wannan, mutane za su ansa, iyaye za su lura da abin da ake barin ba a yi ba shine barna.
To ko ba a makara ba, in ji Malam Muhammadu Bello dan Malam, ai lokaci bai ƙure ba.
Saboda shi lokacin da abu ya yi zafi, to daidai lokacin kuma ya kamata a fito a yi magana a kansa.
Shin yaya masana harkokin siyasa ke kallon wannan matsala? Ga dai Farfesa Tanko Yahaya Baba na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto.
Wannan yana nufin kamar tunzurawa na magoya bayan su su sani cewa dattawa ne, manya ne, kuma za mu iya cewa nan da 'yan shekaru kaɗan za a bar su a jihar Sokoto, ko suna raye ko kuma babu su, sun mutu.
Masu yi magana dai na cewa dabara ta rage wa mai hawan kura babu takunkumi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.